Mu ɗan ƙara haƙuri kaɗan, ɗan wani ƙanƙanin lokaci kowa zai dara insha Allah a wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Honorable Hassan Hussein, bisa mun ga ayyuka da yake ta aiko yake ta ɗauko da su a cikin Nasarawa, musamman wannan mazaɓa tawa ta Hotoro. Al'ummar unguwar Walalambe suna nan suna jiran ka da kwalbaci da street light da dai abubuwan alkhairi a wannan gwamnati taka. Muna nan muna jiran ka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ke tafi da ni na farko, za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa wannan nasara da ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓen gwamnan jihar Kano. Sannan na yi amfani da wannan dama na gode wa mai girma jagora Shamsu Ahmad Galadi, wato jagoran Hotoron Arewa.
To, baya da samun nasarar ku ga wannan zaɓe, an fara jiyo wasu daga cikin ku fa suna kuka cewa kamar an ware su a gefe.
To, alhamdulillah, dama duk abin da aka ce na al'umma ne, dole a samu waɗanda za su dinga yin kukan cewa ba a yi da su. Amma gwamnati yanzu aka fara ta, mu da muke fatan ya yi 8, bayan ya gama ma kuma ya karɓa. San samu ma ni ma ina son karɓi wannan kujerar. To kaga ai ba abun ƙorafi ba ne ba a wannan abu. Sai dai mutane su ƙara haƙuri na ɗan lokaci ƙanƙani, za a samu duk abin da ake so a wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To, batu na cewa ƙaramar hukumar ku ba jagoranci fa?
To, wannan mu dai mun sa akwai jagoranci, saboda muna ganin abin da ke faruwa a wannan ƙaramar hukuma. Duk abin da yake faruwa mu mun san abin da yake faruwa, kuma mu ake jagoranta, mu ya kamata mu yi wannan magana, ba wai wasu daga baya ba.
To, gashi ana ganin kamar a ayyukan da kuka koro a wannan gwamnati, kamar dama kun koro su ne duba da da kun yi tunanin kamar ba za ta ɓulle ba hanya, shi yasa kuka koro su, amma yanzu kamar ana ganin 'yan adawa suna ganin cewa ba za ku iya ci gaba da irin wannan ayyukan ba. Me gaskiyar magana?
Alhamdulillah. Wannan tambayar taka ta ɗan ban dariya kuma ta ban sha'awa. Lokaci ne kawai zai tabbatar da wannan amsa taka.
To, wane albishir za ka yi wa matasa a cikin wannan gwamnati ta ku?
To, dama wannan gwamnati ta matasa ce. Kuma albishin da zan mata shine mu ɗan ƙara haƙuri kaɗan, ɗan wani ƙanƙanin lokaci kowa zai dara insha Allah a wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
To, da alƙawarin da kuka dinga yi musu lokacin kamfen fa?
Insha Allah an fara cikawa, kun fara gani ai.
Kamar me da me aka cika?
Magana ce ta gina matasa. In kuka duba za ku ga cikin 80% a cikin muƙamin da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ga matasa ne a ciki. Kaga it means kenan za a tafi da matasa kenan.
Da an ce wannan muƙamin je ka na yi ka ne, ba wani alfanun da suke amfana da shi.
Su ne za su faɗi wannan abun kawai a yadda. Amma dan mutane sun faɗi 'yan adawa, dan duk ba wani abu ba ne ba na ɗauka a ciki.
To, su matasan da suke gefe fa?
Su ma za a janyo su nan da ɗan lokaci ƙanƙani.
To, da wane saƙo za ka ƙarƙare?
To, saƙo na ƙarshe zan miƙa shi ne ga mai girma memban mu, ma'ana ɗan majalisar tarayyar mu mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Hassan Hussein. Bisa mun ga ayyuka da yake ta aiko yake ta ɗauko da su a cikin Nasarawa, musamman wannan mazaɓa tawa ta Hotoro. Sannan mai girma memba, ina amfani da wannan dama na miƙa roƙona al'ummar unguwar Walalambe suna nan suna jiran ka da kwalbaci da street light da dai abubuwan alkhairi a wannan gwamnati taka. Muna nan muna jiran ka.